بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا مائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وسناء. أهلا بشهر المولد، شهر العلا والسؤدد، شهر النبي أحمد، شهر ربيع الأول. Bayan haka, shugabanmu kuma jagoranmu Maulana Khalifa mu ga Allah da ya haɗa fuskokinmu nasaba ɗaya tilo mai ɗumbin albarka, munasaba ta farin ciki, munasabar da duk lokacin da ta zo to baƙin ciki ya kau, damuwa ta kau, tashin hankali ya kau. Alan bisharar farahi, share zahabi tarhi wa fakrina wal marahi. Lale maraba da watan farin ciki. Shi wata ne wanda idan ya zo abu ɗaya ake nema a cikinsa: farin ciki ya zo, baƙin ciki ya kau. Iyakar abin da ake so a ga a cikin watan shine walwala da jin daɗi da farin ciki da annashuwa a tsakankanin al'umman Sayyiduna Rasulullah. A tunatar da al'umman nan cewa da zuwan irin wannan watan ne fa dukkan kunci ya kauce wa al'umma, dukkan damuwa ta kauce wa al'umma, kunkumi da yake tun zamanin Annabi Adam bai bar al'umma ba sai da Sayyiduna Rasulullah ya zo. Kunci bai bar al'umma ba sai da ya zo. Nauyi bai bar al'umma ba sai da ya zo. Wannan tasa har Allah yake faɗa wa Bani Isra'il da duk wanda ya karanta littafin baya cewa shin ba su karanta ba ne a littattafansu cewa lalle manzon Allah zai zo, kuma idan ya zo ƙunƙumi ya kau, wahala ta kau, baƙin ciki ya kau, nauyi ya kau. Allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi. Kunci duk da kanci halin babu yadda zamu, da zarar ya zo wannan matsalar ta kau. Wal aglalin lati kanat alayhi. Tun zamanin Annabi Adam al'umma kamar a kulle take, kamar a ɗaure take, an mata wani irin kunkumi da ba za ta iya walwala ta sake ba. Manzon Allah yana zuwa, wannan matsalar ta kau. Shi yasa Maulana Sheikh Sharif Buddul Alawi da ya zo siffanta zuwansa sai ce ai al'umma kamar tana zamanin a rani ne, daga rani za a shiga zamanin damuna, tsakanin rani da damuna duk azaba ce. Lokacin da farin ciki yake sauka wa al'umma shine lokacin da aka yi girbi, kaka ta shigo. To dan Ubangiji ya isar da wata bishara, Balarabe yana da wani tsari. Lokacin zafi shine lokacin da aka sanya wa watanni suna. Shi yasa watan Ramadan sai zo lokacin Arramda, lokacin saukar hunturun zafi, sai ake kiran wannan watan na hunturun zafi Ramadan. To idan zafi yayi yawa, a ƙa'ida mu da muke nan kamar a Najeriya mun san yana daidai da kamar watan ne, shine watan da zafi yayi yawa ne za a samu wannan farin cikin. Sai suka ce watan kaka na farko shine ma'anar Rabi'ul Awwal. Watan kaka na farko, lokaci da arziki zai yaɗu cikin al'umma, jin daɗi zai yaɗu cikin al'umma. Daga nan kuma watan kaka na biyu Sai suke kiransa da suna Rabi'u Sani, watan kaka na biyu. Shine a nan Sheikhul Islam yake karanta mana, yake to ai shi yasa da aka zo zaɓen sunan wata ma sai da Allah ya yi tankaɗe da rairaya, ya ga kowane wata idan ka ɗauko daga wanda damuwa ce kamar Ramadan, dama azaba ce kawai a ciki, shi yasa aka ɗau azumi sai aka sa shi a ciki don wahala ce. To kowanne sai zama ana ba shi daidai da abin da ya dace da shi. A ƙarshe sai ya ce kad kussa bin rabi'i. Shi kwa namu masoyin sai aka keɓance shi da watan Rabi'u. Wani zai iya cewa to ai a watan Ramadan ai a ciki aka saukar da Alƙur'ani. Wace ma Alƙur'ani kayan sauƙi ne, baka ji ana cewa inna sanulki alaika qawlan thaqila. Kai ka taɓa jin daɗi a cikin suqulu? Kai da ba dan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwambatin ɗin Alƙur'anin ba, ta yaya za ka iya ɗauka? Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatin lahi. Ai ba za ka iya ɗauka ba. Duk wata wahala ɗan uwa an kare maka, yanzu lokacin farin ciki ne. Kad kussa bir rabi'i, an keɓe shi da watan kaka. Me yasa? Yace iska na kan rabi'i, ta shi ma kamar zamanin kakan yake, lil ardi, ga al'ummar da suke duniya gaba ɗaya. Washafi'i shine zai ceci al'umma bi kulli kadbin mu'dil, ga dukkan wata musiba da ta kuntata wa al'umma. Sayyiduna Rasulullahi yana zuwa wannan kunkumin da bala'i zai kai cikin al'umma. Mu wasu irin mutane. Wannan ni'imar ta sauka mu kasawa Allah godiya. Ai kafin wala in shakartum la azidannakum, mu kalli ayoyin baya mana. Ai an yi maganar mun aiki Annabi Musa da ayoyinmu, an akhrij qaumaka min az-zulumati ila an-nuri wa zakkirhum bi ayyamillah. Ka tuna musu kwanaki na saƙon ni'iman Allah. Da Annabi Musa ya zo, me ya fara tuna musu? Ya fara tuna musu ne lokacin da Fir'auna ya biyo su yake cutar da su, Allah ta'ala ya tseratar da su daga bala'in wa Fir'auna. To mu ba Fir'auna ba wata wahala, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Yana bayyana sai Allah ta'ala ya ce to na ɗauki azaba. Tun da shaksiyarsa ta sauka, tun da shaksiyarsa ta sauka sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce na ɗauki azaba. Wa ma kana Allah yu'azzibahum wa anta fihim. In dai kana cikin su, in dai kana cikin su ya Rasulullah, wallahi Allah ba zai saukar da azaba ba. Wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. In kuma kai kaura ma, Allah ba zai saukar da azaba ba matuƙar ana nan ana istighfari. Saukar shaksiyarsa a ban ƙasa ta ɗauke dukkan wani bala'i. Ina yawan faɗa a wurare da yawan gaske. Duk laifin da ka sani wata al'umma ta yi an kifar da ita, to a cikin wannan al'ummar an yi an ninka. An yi an ninka. Duk laifi, kai har da laifin da idan da za a ce ka ɗauko shi a Ƙur'ani sai ka yi ta kararace, saboda tsabar munin laifin ba a san da shi ba ma. Kamar ma ɗigo, ko ai Annabi Lut, yanzu dai ana sa sunan ƴaƴaye. Zai wahala ka je wani gida ka ji ana kiran ɗan gidan da suna Lutu. Tare da cewa sunan annabi ne ba, ba sunan zunubi ba. Sunan annabi ne, mutanensa suke wani zunubi. Wannan zunubin sai aka ba shi sunan wannan annabi ɗin. Wanda ya faru na Annabi Nuhu sun yi ne ruwan tufa na yasu. Me suka yi? Gumaka suke bautawa. A zamanin nan akwai masu bautar shedan ba. Ai gara wanda ya bauta wa gunki yana kallon gunki. Cewa yayi ga gunki ne na, to wanda yake bauta wa, mu kula ma shedan, ina shedan din yake? Bai gan shi ba, bai san a wani gari yake ba, amma tun da dai shedan din baya tare da Allah, to shi zai bautawa. Kaga wanda zai bautawa shedan, ai shi har ya ma yadda akwai Allah, dan Allah ne ya ba shi labarin shedan, bai taba ganin sa ba.
Sai dai yana ga ana shedanci a ban kasa. To amma ya yadda shedan ɗin nan da baya ganin sa zai bauta masa. Akwai su a cikin al'ummar nan. Duk abin da ka sani an yi da sunan laifi ana yi. Amma me yasa Allah ya ƙyale al'umma? Na da ana yin laifin, annabi zai je ya samu damar ganawa da Allah, ya ce ga abin da mutanensa suka yi. Amma Allah ta'ala zai faɗa masa, zai je ya ce wa mutanen to shi kenan ya yabe musu, amma da sharadi sai ya saukar musu da wata hukuma. Bala'i ne zai sauka kafin a ɗauke laifin. Mutanen Annabi Musa sun bauta ɗan maraƙi. Annabi Musa ya roƙa musu gafarar Allah. Allah ya ce zai yafi, amma faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda barikum taba alaikum. Yanzu abin da za a yi, za a ɗauke haske kawai, kowa ya ɗauko makami ya dinga kaiwa sara, duk wanda ya kashe wani shi kenan. Ba za a daina kaiwa sara ba, ana kisa sai Allah ya dawo da wannan hasken. Aka ɗau makami aka tara jama'a, kowa ya ta kaiwa sara. Kawai a cikin duhu ne ka kauce, baka san wa kake kauce ba. La'alla lokacin da zaka kauce za ka yi wajen wanda zai kai sara ne, kuma kai ma kana yi kana kaiwa naka sara. A haka suka kashe kansu, aka dawo da haske, an kashe dubunnan mutane, tukuna Allah ya ce na yafi. Tukune ce na yafi. Amma a zamanin sayyidina Rasulullah, ai ba dama shi tuban kana zuwa gabansa sallallahu alaihi wasallam, kana zuwa kana cewa kayi laifi, zai iya cewa tashi je ka an gama. Kai wasu ba su zo ba, sun yi laifin ba ɗaya ba ba biyu ba, amma har wasiƙa suke aikowa suna kafa sharruɗa akan yadda za a yabe musu. Wahashi ne ya yi wasiƙa ya ce wa ma'aiki, na san na yi ba daidai ba, na yi kafirci, na yi kaza, na yi kaza, na kashe babbanka, na yi ba duk gajeren laifukan da ya yi. Amma kuma yau gashi ina sha'awar shiga addinin. Sai dai kuma sai na ji wani yana karatun Ƙur'anin da aka sauke ma, kuma ya karanta wata aya, wannan ayar ne wannan ga inda da irin wannan ayoyin to iri na ba su da mahalli a cikin addini. Wata aya ce sai ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al zalika yalqa asama. Gashi Allah ya ce wanda ba sa bautar waninsa, ba sa kisan kai, ba sa zina. Ya ce bautar waninsa kan muna yi, kisan kai ko ya ce babban ka na kashe ya Rasulullahi. Zina ma ya ce muna aikatawa. Ya ce duk wani laifi da aka faɗa an ce za a ninninka azaba, kuma duk mai wannan zai dawwama a cikin wuta. Ya ce to ni na aikata su. Shi ne ma'aiki ce to ku rubuta mana ku ci ai a gaban an ce illa man taba wa amana wa amila salih. Sai dai wanda ya tuba ya ba da gaskiya ya yi aiki na gari. Sai ce ina maraba da wannan ayar, na tuba, na ba da gaskiya da Allah, na ba da gaskiya da kai ya ma'aikin Allah. Sai dai kuma an ƙara min wani sharaɗi ɗaya, an ce wa amila salih, ya yi aiki na gari. Akram Allah, akram Allah, akram Allah, akram Allah, akram Allah. A'a, ba ka, ba ka, ba ka. A'a, ga wani. Ai zai isa ne. A'a, ai zai isa ne. Zai isa ne, ba ai mun abu. Yawa. Ya ce an ce za a yi aiki na gari. Ya ce to ban da yaƙini zan yi. Sai ma'aikin Allah ya ce ku faɗa masa, Allah ta'ala ya faɗa ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafartawa wanda ya mutu yana shirka, amma duk wanda yake kuma bayan mai shirka Allah yana gafartawa wanda ya so. Sai ce ina maraba da wannan aya, tunda an ce shirka ce kadai mutum zai Allah ba zai gafarta masa ba. Ita to amma ita ma wannan ayar akwai ayar tambaya a kanta.
Ita menene ayat tambaya? An ce liman ya sha'u, ga wanda ya so. Shin ni ina cikin wa'inda ya so ɗin ko ba na ciki? Idan ina ciki, to shi kenan. In ko ba na ciki, ta ai wannan an ce ga wanda ya so, ni ko ban sani ba. Da an ce ga kowa, ita to shi kenan aya ta zo min daidai. Amma an ce ga wanda ya so, ba ki ce ku je ku faɗa masa Allah ce kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Yana tun wannan sai ce na yadda Allah ɗaya ne na da annabi Muhammad manzo. Uku ba wayancan sharruɗa ake ba su akan sai sun yi kisa. Mun kuma namu a'a, kafirin ne ma zai na ba da sharaɗin ga yadda yake so a buɗe marko shi ba cikin addini, kuma a buɗe masa. Mutanen can baya annabi ne zai shiga cikin ɗaki yana halwa yana ibada, wannan wurdin da yake da halwar da yake shi so yake a sauko da azaba. A yi a gama da mutane shi ke nan shi ya samu kwanciyar hankali. Ya rabbi la tazar alal ardi min al kafirina diyara innaka in tazarhu idillu ibadaka. In ka bar su da matsala ya Ubangiji, ka aiko ku bala'i a gama da su gaba ɗaya. Mu da wayanda za mu yi sallah kamar mu. A aiko da masifar da bala'in har ya ɓoye wa al'ummar. A ɓoye wa al'ummar. In taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun. Ya ɓoye musu kuma ranar sakwar masifar idan ta zo ya yi ta murna an gama da arnan duniya. Amma shi kwa namu mai gida, shi ba zai roƙa ba, kuma a zo a yi duk laifin da za a yi ba zai roƙi azabar ba. Kai kafirin ne ma ya tsaya gabansa. Yace Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Ni ina faɗa ma, ina faɗa ma aiki. In dai wannan abin gaskiya ne, to in har daga Allah ne kai manzo ne, to a yi ruwan duwatsu ko a zo da azabar yanzu ta zo ta maganta. Ai yana faɗa bai rage baki ba sai ga mala'iku sun sauka. Suna sauka ma'aiki ko sai ya ɗaga hannunsa mai alfarma. Mala'ika Jibril ya ce ai yau aiko mu aka yi. Yace kai wannan ɗayan kuma wane ne wanda yake tare da kai? Yace Allah ta'ala ya faɗa wayannan mutane innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Wannan baka musu wa'azi ko kanka yi wa'azi ba za su ba da gaskiya ba. Da haka yau ga mala'ikan duwatsu aikin da aka aiko shi dukkan kafiran nan tun daga Ɗa'if har Makka faɗi irin azabar da kake so mumune su fita za a yi ruwan azabar da suka roƙa ɗin yau za a yi ta. Kai amma kai za ka tsaga irin azabar da kake so a yi. Sai kawai ɗaga hannu. Ga mala'ika Jibril ga mala'ikan duwatsu bai kalle su ya ba su amsa ba sai da ya ɗaga hannu ya ce Allahumma hadika wa fa innahum la ya'lamuna. Allah Allah ka shirye su mana ba su sani ba. Ashe duk wa'annan abubuwan matsala a cikin me kake rashin sani da an san shi da ba a mara haka ba. Sai ya ce shi ne anan mala'ika Jibril ya ce kad sadaqa man sammaka ra'ufur rahim. Allah da ya kira ka da suna ar-ra'uf, Allah da ya kira ka da suna ar-rahim yayi gaskiya. Ya ce mala'ikan duwatsu kai kuma idan ka koma ka ce uridu an yakrita Allahu min aslabihim qauman ya'buduna Allah ta'ala wa la yushrikuna bihi shay'a. Tunda an aiko ku an ce wa'annan ba za su ba da gaskiya ba, to a tsatsan duk wani kafiri ina so a fitar mun ɗa guda ɗaya da zai ba da gaskiya da ni, su ɗin a ƙyale mun su haka. Duka wannan gata saboda wa aka mana. Ya danne can baba bil mu'min bil kafirina ma sallallahu alaihi wasallam. Sai ke zama da uku rahim. Kafiri ba yana jibansa, yana zaginsa, yana dukansa, yana ma duk abin, yana kai mai zabansa, amma kuma idan dare ya yi kawai sai fashe da kuka. Wai wannan kukan na menene? Na menene? Saboda suwana ba su ba da gaskiya ba, suwana ba su ba da gaskiya ba. Mala'ika Jibril ya same, wai wannan kukan na me kake? Wani ba bai ba da gaskiya ba, ni ba na so mutum ɗaya shiga gidan wuta, kawai kowa ya ba da gaskiya. Allah ya ce mala'ika Jibril ka je ka faɗa masa la'allaka baqi'un nafsaka ala asarihim illam yu'minu bi hadha al-hadith asafa.
Wai kashe kanka kake so ka yi? Halara kashe kanka kake so ka yi idan ba su ba da gaskiya da wannan saƙon ba don baƙin ciki, to ba za su ba da gaskiyar ba. Me Allah yake so ma'aiki yayi? Ya kau da ganinsa, shi kuma hawayensa ya daina zuba. Ya daina zuba. Shi so yake kowa sai ya in ba da ma'aiki ne. Aljanna kawai sai da kowa ya daga, ba kowa a gidan wuta sai dai wanda suka yi kafirci a baya, amma a cikin al'umma sa babu. Ayan faɗan hadisin Imam Tabarani, mala'ika Jibril da ya zo yana faɗa masa wutar jahannama, ma'aiki na ci yana faɗan abin da yake tun daga wutar ƙasa ai yanzu wani dutse shekara 70 sai yanzu ya sauka, yana gama shi labari. Da ya zo ta ƙarshe sai ya shiru. Sai ce a kai shiru ba ka ci gaba, ce ai a cikin al'ummar ka akwai shi mala'ika Jibril ya sani an zo wata gaba da ba a yi wa ma'aiki labari kai tsaye. Yanzu magana za a mar akan al'ummarsa, an zo inda za a sa al'ummarsa sai ya shiru. Ita nan ba wa inda za a sa sauran wurin da ya rage. Sai ce masu laifi ne a cikin al'ummar kai, ce kana nufin al'ummar ta ma har akwai wanda za a sa a wuta? Har akwai wanda za a sa a wuta? Ba sallama, mazance ya ƙare. Kawai sai kuka. Jibrilu sai tafiya ne. Ba lokacin tattaunawa da shi saboda yanzu ya faɗi da la ilaha illallah. Dan uwa, wace irin ƙauna manzon Allah yake mana? Tunawa yau ba da gangan ba laifi aka yi, aka sa wasu a wuta, amma masu laifin nan yana kuka don me za a sa su a wuta? Sai da ya kwana 3 bai ga kowa ba, bai zauna da kowa ba, da ya yi sallah sai dawo gida sai kuka tsawon kwana 3. Sai na Abubakar ya ce a je a bincika lafiya, aka zo. Sai na Abubakar ya shigo da kansa, ma'aiki ce a ce ba zan samu damar ganinsa. Sai na Umar ya zo ya ce ba zan samu damar ganinsa ba. Suka je Salmanu kai aka ce wa ɗan gida, ya ce kai ɗan cikin su ne Ahlul Baiti, shiga ka yi magana mana. Salmanu ya sallama, ya ce wa aka ce Salmanu ne yake son ganin ka Rasulullahi, ya ce ku ce ba zan samu damar ganinsa ba, su bani da abin da yake damuna. Ba mata kansa yake. Sai da har sahabbai suka haɗu suka tattauna gaba ɗaya suka ce in dai ana son mafita ta yadda za a samu ganinsa, a shawo kan al'amarinsa, a gano mecece matsalarsa, ƙofa ɗaya ce, a je a kira sanyin idanunsa san gida Fatima. Shi ne aka kira sai da Fatima. Ta shigo gida tana cewa ina yake. Sai aka faɗa mata cewa Fatima ta zo tana son ganin ka, sai yake cewa iftahana laha qurrata ayun. Ku buɗe mata sanyin idaniya ta, ku buɗe mata. Shi ne ta shigo fa a nan ne ta jiyo labarin me ya faru. Menene janyo ma'aiki yake kuka tsawon waɗannan kwanaki? Shi wa duk ran da kaga yana kuka to ta mu ce matsala. Duk inda kaji an ce manzo Allah yayi hawaye to ba ta sa bace, shi bai taɓa kuka dan matsalarsa ba.
Ba shi da ita to ina
san ta. Ta ina matsalar take? Haka in kaji an ce ma'aiki yana kuka to ne. Imam Nasa'i ya ruwaita ya ce daren 15 ga Sha'aban Nana Aisha da kwananta ne ta neme shi ta rasa, duk inda ta tambaya gida aka ce baya nan. Ta fito waje sai aka ce yayi wajen Baki'a, nan ta same shi, ya Rasulullahi ka fito nan menene yake faruwa? Laifi na yi yau aka tawo makabarta? Ce ba laifi kika yi ba, wannan shine daren 15 ga Sha'aban, daren nan Allah yake gafarta wa bayansa, ba zan iya bacci ba sai Allah ya gafarta wa al'ummata. Ba zan iya bacci ba, shi ba an gafarta wa ya gafara laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara, amma ya kasa bacci, ya kasa bacci sai da kafarsa ta tundurmi. Na Aisha na cewa an ce ba an gafarta maka, an ce duk abin da kake so an baka, laifin da baka yi ba ma an yafe maka, wanda ba za ka yi ba ma nan gaba an yafe maka. To wannan tsayuwar sallar da har kafa take kumbura haka, wani lokacin a raka'a guda sai a karanta izu 20 ko 30, duk akan me ake yi? Me yasa ba zai yi bacci ba? Shine Qur'ani ya bata amsa ya ce wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. A'a, ai abin da yake nema tsakiyar daren nan maqaman mahmuda ne. In ya je maqaman mahmuda me zai roka? Menene maqaman mahmuda din? Ba komai a maqaman mahmuda sai ummati ummati.
Har ya yi sujjada, har ya ɗago, har a bashi abin da za a bashi, ba zai ce a gidana akwai buƙatar a ɗan ƙara mun ɗakuna, babu wannan buƙatar, ba tasa buƙata ko da kafarsa ta kumbura saboda mu. Ya yi kuka saboda mu. Iyalinsa suna kuka akan halin da yake ciki saboda mu. Ma'aiki ba tunawa yi ran kiyama, ran kiyama za a tashi ranar alkiyama, wane da ragonsa, wane ya yi layya. Sai ya tuna to a cikin al'ummar fa akwai wanda zai tashi har ya bar duniya bai samu damar yin layya ba. Shi kuma wannan na sai shi kenan haka sai taho sai ya ɗauko rago, in zai yanka nasa sai ya ci a ƙaro min guda ɗaya. Wannan ɗayan kuma nawa ya Rasulullah? Ya ce an mallam yudahi min ummati. Daga nan har tashin kiyama in dai mutum cikin al'umma ta ya ba da gaskiya da ni, to shi ma gashi na mallaya in dai bai samu damar yi ba. Ba wata ƙoba fa can ɗin ma ya ce na tafi ne saboda ku. Nan kuna magana da mu, ina magana da ku. Can kuwa idan na koma ayyukan ku za a dinga kawo, in na ga mai daɗi in gode wa Allah, in na ga mara daɗi kuma in je in neman ku gafara a wajen Allah kafin ku zo. Yana zaune na Aisha ta gan shi cikin farin ciki, ta so ta ce yau cikin wani yanayi na farin ciki zan faɗi babban buƙata a wajenka. Ita faɗa min duk abin da kike so zan baki. Ta ce abu ɗaya nake so, ka ɗaga hannu yanzu kamar addu'a, wata addu'a gamammiya. Sai ma ke ɗaga hannu ce Allahumma ighfir li Aisha ta ma taqaddama min zambiha wa ma ta'akkara wa ma a'lamat wa ma asarrat. Allah duk zunubin da Aisha ta yi nan baya ka yafe mata, na gaba ma ka yafe mata, abinda ta bayyana ka yafe mata, abinda ta ɓoye ka bayyana mata. Na Aisha dan daɗi da ya kai ƙarshen wannan addu'a har da buga kai akan cinya daɗi ya ce wannan addu'a ta duk ta rikita ki haka. Ta ce ka faɗa min wanda za a yi wa wannan addu'ar, kai kace fa Allah ya kuma Allah ya ce zai. Za'uka fastaghfirullaha wastaghfara lakum ar-rasul wa tabillaha tawwabar rahima. Kuma yanzu ka ce ayi Allah ba zai yi ba, Allah ni na san yayi murna. Na Aisha sai ma yake murmushi sai ya ce mata wallahi wallahi innaha da da'awati li ummati fi kulli salatin. Na rantse miki da Allah ban taɓa yin sallah na idar ban roƙa wa dukkan al'umma ta wannan addu'a din ba. Dukkan al'ummarsa. Ɗan uwa, da me zan saka wa annabi? Da me za mu saka masa? Yanzu a ba ke tuna mai kita sai a ce salati 10 ga annabi sai ka ta to salatin ma yi kake? Zauna ka ce kayi salati biliyan sau biliyan, triliyan sau triliyan. Salati kai? Roƙa kai a masalati. Ai kai baka san salati, ai baka isa ba, ai baka da harshe. Da wani language me salati ne? Ba tsira aka ce ba? To kai in aka ce roƙa wa annabi tsira, ya tsira daga ina zuwa ina? Me za ka roƙa masa? Baka san shi ba. Abin da za ka roƙa masa ba baka san shi ba. To annabin da baka san shi ba, ta za ka roƙa masa? Baka san matsayinsa ba. Imam Muslim na cewa launa sabar kadara ko ayatu ko izaman ajasu mujira a dar sarmami. Ko bar shi an faɗin mu'jizar sa, mu'jizar ba bata kai matsayin ba, matsayin ya ɓuya. To ɗan uwa, shi yasa duk lokacin da aka ce al'ummar annabi ta shiga wani hali, kaji an ce wani daga cikin al'ummar musulmi ana rigima da shi yana cewa annabi bai kai kaza ba, sau sai ka sun da kai sai ka rasa ta. Wallahi masu ƙoƙari ne suke iya ba da amsa. Lokacin da irin wannan maganganun suka zo ba, mai ƙoƙari da daure zuciya shi zai iya ba da amsa. Amma wanda ya san waye ma'aiki, in ya tuna magana kawai sai zai fashe da kuka. Yanzu ko iyakar abin da na lissafa, ka kaddara annabi iyakar abin da na lissafa, wannan fa abin da lissafa, me zan ce? Kamar mai ƙirga ƙasar duniya ne ɗebo, ai ba zan ce tafi ɗaya ba, ka dandali yawo a harshe ka ɗan lakuto ƙasa haka, kuma ƙasar duniya na ake so ka lissafa gaba ɗaya, me kai? Babu. To wannan shine abin da muka yi, babu, ba mu ce komai ba kan abin da manzon Allah ya yi al'ummarsa. To wanda yake tsakaninsa da al'umma haka, sai aka ce kuma al'umma ce ake rikici da ita akan matsayinsa. Wani yana a ya kai, wani na a bai kai ba. Kai wani irin mutum ne ana irin wannan karatun a makaranta kuma ka zauna ka ce wai sunna ake karanta da kai? Wace iyakar makallahu?
Wani irin karatu ne ake baka sai ka raina manzon Allah? Wani irin darasi ne malam yake ɗora maka sai ka yi ɓatanci ga sayyidina Rasulullahi? Wace tarbiyya yake so ya koya maka sai ya nuna maka manzon Allah bai isa ba, kuma ka saurare shi har ka iya kasa kunne ka ji. Lokacin da wani malami ya wasu maganganu, sai Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Sa'id Makari yake cewa kunne na ba zai iya ji ba. Sai mutane suke cewa to shi ne ba zai iya ji ba har ya zo yana magana. Maganar anan shi ne shi nasa imanin kunnensa ba zai iya jin abin da kai maka kunnen ka ji ba. Wallahi wallahi wasu daga cikin masoya manzon Allah in suka ji ta kalmar akan ma'aikin mutuwa za su ba su da sauran rayuwa a ban ƙasa. Haka imanin ne bai ba ka ga cewa za ka iya kasa kunne. Akwai wani daga cikin tafiyayyu masoya da aka irin wayannan maganganun ya ce mun ya kunna saboda takaici, yana so ba shi yayi ta hakiki, sai ya kunna a wayansa, yana kunnawa. Wannan karka yi tsammanin cewa wai daga wani gari, a ni da shi ke ban labari, ya nuna min wayar, yace malam kaga wayar ta yi bindiga, ya kai gun mai gyara, mai gyara ce ta tashi aiki, yana tsammanin daga bene ta faɗo ko wani abu, ce wallahi babu, kawai wani bidiyo aka aiko na yi play sai ta yi bindiga gaba ɗaya, saboda mai wayar ta nashe jikin mai wayar ba za ta iya kunna wannan abun ba, saboda kunnensa ba zai iya ci ba. Kuma muna kan hankali, girmama annabin nan da muke ta magana, ɗaukaka alƙadarin shugaba da muke ta magana, ba wai muna magana ne don mu burge ba, ba wai muna magana ne don mu zo wani ba. To ina muke da lokacin kamala? Tausayi ne matuƙa da gaske a ce wanda ya damu da kai, kai baka damu da shi ba. Wanda yake kuka domin ka ne kake so kai kuma sai ka nuna duniya bai isa ba. Wanda ya tafi lahira yana ta share ma hanyar shiga gidan aljanna, shi kake kulewa da ƙasa kana cewa dan shi kai baka buƙatar nasa, har wani ya ce baya buƙatar taimako a wajen annabi, wai kuma misali ne. Duk kuna ji. Kuma idan suna yi inda al'umma ba sa zuwa inda suke za su ci gaba, mutane da suke taimaka musu. A yau halin da muke ciki a Najeriya, idan malami yana so ya yi suna ya zama ɗan iska, zama ɗan iska. Yanzu to akwai malamin da kai kana ganin sa kaga tufukan mahaukaci, tufukan mahaukaci da ya kamata a sa a turu, amma la'alla sai ka ga a sati in zai fito ya yi wannan haukan a social media sai a samu kamar mutum 500,000, 200,000 sun kunna shi sun sauraye saboda suna jin daɗi su ji wannan haukan. Haka ne ko ba haka bane? Da wani malami zai zauna yana karanta musu kyawawan halaye na shugaba sai ya ga mutum 200, mutum 300 suna Allah ya ƙara lafiya mana. Amma wancan an samu ishi na tattaunawa saboda ga wani mahaukaci nan yana magana kuma ƴan uwansa mahaukata suna jin daɗin abin da yake faɗa. Sai ka kasa tuna lokacin da ma'aikin Allah yake cewa man ta'allama al-ilma liyutariya bihi ulama wa yumariya bihi sufaha aw yasrifa wujuhan nas ilayhi lam yajid Arafa al-janna. Kafin ya tafi mana wannan wasiya, yace duk malamin da ya karatu, karatunsa ya zama yana yin ilimi ne kawai dan idan ya girma ya yi faɗa da malaman garin su nuna ba su iya ba, ko wasu da yake kallon su jahilai ne, zai kashe dare ya je ya yi karatu, ya yi karatu don ya zo ya yi jayayya da waɗannan jahilan, ya yi musu da su, ya ƙure su, ko kuwa don ya yi karatu al'umma hankalinsu ya dawo kansa. Zan Allah ya ce na rantse wannan ba zai ji kamshin gidan aljanna ba. Kuɗa wannan abin uku: jayayya da malamai, yin musu da jahilai, jan hankalin mutane. Wacce ce ba a ciki ake ba? Hadisi ɗaya ne fatak. Wanda zai zo ya yi wannan ɓarnar sai ya karanta maka lailu haka da haliha la yazigu ana illa hali. Annabi ya bar mu cikin wani yanayi, daransa daidai yake da wuninsa, Ba duhu ba ƙura a cikinsa, kuma shi zai zo ya tada ƙurar. Na yi wani karatu akan solving problem, ina cewa maimakon malamai su zama magada annabawa, shi annabi ya zo ya warware wa duniya matsala ne, ba su na karanta aya ba, annabi ya zo ya warware matsala ne. To mu a yanzu kamar a Najeriya, idan za ka magana akan matsala, za ka iya cewa malaman addini suna ɗaya daga cikin yanki na matsalar ƙasa. Ba sa ɗaya daga ciki? Suna ɗaya daga ciki mana. Duk wani kewaye-kewaye da ake ce an rena malamai, an rena, ai da malamai ne ba. Malaman na gaske ba ga sun ba irin su malam Na'ibi. Su Halifa duk ba cikin ɗaki suke sun ɓuya ba. Yanzu suka dasa suka ce za mu yi karatun Akhdari, yana cewa Akhdari, sai ka ji wani ya zo ce kawai ana ta karatu ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi. Shi a kawai a damar aya, a damar hadisi. Haka ne ko ba haka ba? Al'ummar da bata gama bata iya aiki da arba'una ba ce ake karantarwa Bukari. Ka je ka ɗauko arba'una hadis da karatun da yake cikin arba'una, ka auna shi da al'umma. Ina arba'una, ina al'umma? Ya yi gabar sun yi yamma. Biyar ɗin farko ba a kammala ba, amma zaka zance an buɗe Bukari, karatun Bukari ake. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu. Ba ruwansu. Ko inna mal a'malu binniyati ba su haddace ba. Yawa magabatanmu. So kana abu ya ce malam ya ce wannan abun ba kyau, shi kenan shine karatun su. Malam ya ce da kyau, malam ya ce ba kyau. In an je lahira hujjar su kawai malam ne ya ce da kyau, malam ne ya ce ba kyau. In za a yi tambaya wa za a tambaya? Malam za a tambaya. Amma mu na wannan zamanin, malam a tasha mutum yana lodi zaka ga yana cewa bayan ya zo a hadisi kaza nan ba ta kaza a tasha ba yana lodi. Oh Allah. Abin da zai baka takaici, masallacin da ake karanta Bukhari ko Muslim, kabali za ta kama su ko ba a duka da ana rigima tsakanin mamu da liman. Kabali ce a nan ko ba a dace ana. Wato abin nufi malamin bai gama kyautata karatun Akhdari ba, ya buɗe Bukhari ko Muslim yana karantawa. Saboda kawai fasha. Kuma matasan abin da suke so kenan, malamin da zai zo, ai yanzu mun tashi daga fashion na magana ma, an kuma haɗa fashion na kwalliya. Ko ya za a yi decorating wannan ɗin malami da sauransu. Yanzu inda a ce wani zai zo malami a ga can ɗinsa a cakushe, kullum a kansa a surko yana karatu yana Allah ya ce annabi ya wannan malamin da Allah talauci ne ke damunsa. Madda kuɗi yana ɗaya daga ciki. Yanzu ba da mu da ku muke yin harkokinmu ba, inda za a ce hannuna ya kewaya bayana kamar sau 50 haka, a ce wasu billions of naira ne, to ɗan babban mutum ɗin ma idan sun zo sai wani ya zo yana kai wa'annan su yan ina da kudari. Bayan tun tala tala ake tare, wani sai ya kori ku ya ce wa'annan fa ba a san sa a halar malam ba. Madda ƴan uwa duniya. Wannan duniyar wallahi ƴan uwana masoya annabi, in za ku farka ku farka. Mafita ɗaya ce. Duk wata hanya da za a bayar da wurin da za a bayar da duk abin da za a bayar, abu ɗaya ne tak, mu riƙe manzon Allah. Shi kare wallahi wannan ce mafita. Duk yadda kake tsammanin ya za a yi a dawo a yi gyara, to in har ka san girman matsalar, ka san kawai yanzu sai dai a ce akwai matsala, in ta kai ta kawo sai dai a ce ina za a samu a ɗan faci. To gyaran guda ɗaya ne, mu kama annabi, mu yi kyakkyawan guzuri da ƙaunarsa, mu yi kyakkyawan guzuri da salatinsa, mu yi kyakkyawan guzuri da hidimta masa, mu yi kyakkyawan guzuri da girmama dukkan al'amarin da ya shafe shi. Da wannan ne sai mu tattake sai mu wuce. In mun je ko ba komi, in an ce ga ma'aiki nan, ba wai za mu je kallon sa ne a matsayin ya ba mu ga yaki ba, muna marari, muna jin daɗi, za mu ga masoyan mu. Wannan ɗin da za ka jera masa, ka kaddara a mafarki a jera mar fuska ta mutum 10, A mafarki sai ce ya ga Larabawa guda 10, a cikinsa an ce akwai annabi amma bai gane shi ba. To ta zai gane annabi? Ya san siffarsa? Ya zo inda ake faɗan siffarsa? Bai je ba. Ya yake? Ina daga masauki ina ji ana taiwa yara karatu, ana rera waƙa, ana ba dogo ba ne ba gajere ba ne. Malamin Islamiyya yana ta karatu ne. Yanzu yarinya kawai ta tayi ta riƙe ba dogo ba ne ba gajere ba ne. Ko a mafarkin ta ga gajeru, ta ga dogaye, ta ga wani wanda yake daidai, za ta ce to wannan na tsakiyar shi ne. Saboda malam ya koya mata. Allah ya dace da mu, Allah ya dace da mu, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Malam Ahmad za a ɗan mana diwani ko minti 2 ne, sai kuma mu ɗora da halka ta biyu insha.